أسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقال تعالى: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، الآية.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa, gurɓata ba ta cimma Alƙur'ani ta gabaninsa ko ta bayansa. Karanta aya har ƙarshenta.
وسائر معجزات الأنبياء انقضت بانقضاء أوقاتها.
Su ko sauran mujizozin sauran annaba sun ƙare da ƙarewar lokutansu.
فلم يبق إلا خبرها.
Ba abin da ya wanzu daga mujizozin annaba sai labaranta.
والقرآن العزيز الباهرة آياته الظاهرة معجزاته.
Sheku Alƙur'ani wanda mujizozin suke mabuwaya, wanda kuma suke mabayyana.
كان على نعم على ما كان عليه اليوم يوما.
Yana nan irin yanda yake a yau da muke maganan nan, in ji Shehu Alƙali.
مدة 500 عام.
Tsawon shekaru 535.
و35 سنة.
Eh, a nasu zamani.
Na'am.
Shekara 535. Mu kuma a namu zamanin sai mu ce shekara 1456.
Wane mutum?
Allahu akbar. Shekara wajen 900 kenan.
Wane mutum?
Tazaranmu da su.
Wai. Wane mutum?
Amma abin bai sauya ba.
Li'awwali nuzulihi.
Irin bayanan nan duk da yake kamar a yau ake yin su.
Gaskiya ne.
Daga farkon sauka Alƙur'ani.
Na'am, ila waqtina haza.
Zuwa lokacin nan namu, in ji Alƙali Iyad, a nasu lokacin shekara 535. Kai, za ku tashi.
Na'am, hujjatuhu qahira.
Ga hujjarsa tana nan tana mai rinjaye.
Wa mu'aradatuhu mumtani'a.
Yin gware da shi kuma zuwa yau gashi bai yiwu ba. To bayan alƙali, Allah saka muku da alkhairi, yau gashi bayan ku da shekara 900 ma wannan abin da ka faɗa hakan yake. Mu'jizar tana nan marin jayiya, kuma yin gasa da shi ko gware da shi zuwa yau an gajiya.
Gaskiya ne. Wal asaru kulluha tafihatun bi ahli al-bayani.
Zamanai ko gasu baki ɗaya cike suke da gwanayen ilimin bayani na Larabci.
Wa hamalat ilmin lisani.
Da maɗauka ilimin harshen Larabci.
Wa a'immatil balagati.
Da jagororin gwanintar harshen Larabci.
Wa fursanil kalami.
Da baradan nan na zancen Larabci.
Wa jahabizatil bara'ati.
Da giwayen nan na gwanintar iya Larabcin.
Na'am. Wal mulhidu fihim kasirun.
Makan gari ku a cikin irin waɗannan gwanaye suna da yawa.
Wal mu'adi li shari'a atidun.
Mai gaba ga shari'ar Musulunci yana mahalarci ne a cikinsu.
Na'am. Fama minhum man ata bi shay'in yusar fi mu'aradatihi.
Amma gaba ɗayansu babu mutum guda da iya zuwa da wani abu da za a iya cirowa a hakaitar a fagen gware ga Alƙur'ani.
Na'am. Wala allafa kalimatayn fi munaqadatihi.
Ba a samu mutum guda daga cikinsu da ya tattara daidai da kalma guda biyu a cikin warware ne ko kuwa gabza karo ga Alƙur'ani ba.
Na'am. Wala qadara fihi ala mat'anin sahihin.
Babu mutum guda a cikinsu da ya samu ikon ya nuna wani abin suka ingantacce a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Wala qadaha al-mutakallifu min zihnihi fi dhalika illa bi zandin shahihin.
Mai ƙaƙale daga irin ƙaƙalen tunaninsa bai samu ikon ya ƙyasta ba sai da ƙyasto wanda yake mai ƙamfar Wuta.
نعم، بل المأثور عن كل من رام ذلك إلقاؤه في العجز بيديه.
Bar abin ruwaitowa, abin cirowa ga dukkan wanda ya nufin wancananka da gare su, an jefa shi ne a cikin gajiyawa da hannunsa.
نعم.
Ya rubuta a cikin gajiyawarsa.
نعم، والنكوص على عقبيه.
Da kuma tigewa a bisa digadigensa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وقد عد جماعة من الأئمة.
Haƙiƙa wasu jama'a na daga jagororin musulunci sun ƙidaya.
ومقلدي الأمة في إيجاز وجوها كثيرة.
Da manyan malamai ababen koyi na wannan al'umma sun ƙidaya fuskoki da dama.
منها أن قارئه لا يمله.
A cikin gajiyarwa Alƙur'ani banda duk waɗanda suka gabata. Daga irin waɗannan fuskoki akwai cewa shi mai sauraron karatun Alƙur'ani baya taɓa ƙosawa da jin karatun Alƙur'ani.
نعم، وسامعه لا يمجه.
Wato shi mai karatun akan kansa bai taɓa ƙosawa ba.
نعم.
Sannan kuma mai sauraro kunnensa bai taɓa tofarwa ba.
نعم.
Ya ji ya ƙosa da saurara.
نعم، بل الإكباب على تلاوته يزيده حلاوة.
Bar dai da ƙuba a bisa karatun Alƙur'ani ba abin da yake ƙara masa sai daɗi.
نعم، وترديده يوجب له محبة.
Nana ta karatun Alƙur'ani ba abin da yake jawo masa illa ƙauna, ƙarin ƙauna gare shi.
نعم، لا يزال غضا طريا.
Alƙur'ani yana nan bai gushe ba, yana ɗanye sharaf.
وغيره من الكلام ولو بلغ في الحسن والبلاغة مبلغه يمل مع الترديد.
Wani Alƙur'ani ko na daga nau'o'in zance, muddin aka dinga nanata shi, aka tsawaita nanata shi, to sai an ƙosa da shi.
نعم، ويعادى إذا أعيد.
Kuma idan za a yi ta sake karanto shi, a karanto a sake karantowa, a karanto a sake karantowa, to sai an kyamace shi.
Wane mutum?
Banda Alƙur'ani.
نعم، وكتابنا يستلذ به في الخلوات.
Shi ko wannan littafi namu na Alƙur'ani ana jin daɗi da karatunsa.
Na'am.
Wato a kaɗaice.
نعم.
Mutum shi shi kaɗai ya keɓe yana tilawa Alƙur'ani, garɗin abinsa yake ji.
نعم.
Daɗin abinsa yake ji.
نعم، ويونس بتلاوته في الأزمات.
Kuma ana ɗebe haso da karatun Alƙur'anin a cikin al'amura masu dugunzuma ɗan adam, masu tada hankali. In ka tsinci kanka a cikin wani yanayi ma na tashin hankali da damuwa, idan ka ɗauko littafin Allah kana tilawa, sai ka mance da duk halin da kake ciki.
الله أكبر. وسواه من الكتب لا يوجد فيها ذلك.
Wani Alƙur'ani kuwa daga littafai ba a samun irin wannan ɗebe kewa da irin wannan jin garɗi a cikin karatunsa.
حتى أحدث أصحابها لها لحونا.
Har dai za ka samu ma'abota wasu littafai kamar Kiristoci, wato ba sa jin daɗin karanta littafan nasu sai sun ƙirƙiri wani salo na rerawa da za su dinga yi.
وطرقا يستجلبون.
Da kiɗe-kiɗe da goge-goge da bushe-bushe. Yanzu duk coci in kaji akwai kayan kiɗa.
نعم.
Kuma a me ake yin kiɗan? Wajen jawo ayoyin Bible ɗin. Ba sa jin daɗin karatun Bible ɗin sai sun haɗa da kiɗa.
Wane mutum? وطرقا يستجلبون بتلك اللحون تنشيطهم على قراءتها.
Da wasu hanyoyi dai na jan hankali da suke wato jawo kansu a motsa nishaɗinsu a bisa karatun littafan nasu.
ولهذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن.
Don haka ne shugaba sallallahu alaihi sallama ya sifanta Alƙur'ani a wani hadisi wanda aka ruwaito shi ga maulal muminina, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
نعم، القرآن، نعم، بأنه لا يخلق على كثرة الرد.
Wata rana wani khadimin Haris ya wuce ta masallaci, sai ya ji mutane sun kaure da husuma da jidali akan hadisai, ana ta kace na ci, ana ta cakwaɗiɗi.
Akan wasu hadisai. Sai ya wuce, sai ya je ya kai masa rahoto, ya ce imami, ga abin da na wuce yau a masallaci, ga abin da ake yi, ga abin da ake. Sai na Ali yana jin haka ce ab, ya ce yanzu wato sai da suka aikata ɗin, sai da suka aikata ɗin. Ya ce to wata rana ina tare da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ce ma'aikin Allah ya labarta min cewa fitina tana nan tafe, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Daga cikin abin da ya labarta min wannan abin da ka jiyo ana yi a masallaci. Ya ce amma na tambayi ma'aikin Allah, na ce me mafaka idan an tsinci kai a cikin irin wannan yanayi? Ya ce ai ga abin da shugaba sallallahu alaihi sallama ya gaya min. Ya ce to a kama alƙur'ani, a ƙanƙame alƙur'ani. Shi ne ma'aikin Allah ya ci gaba da yi wa alƙur'ani kirari wanda yanzu aka kawo ana.
بأنه لا يخلق على كثرة الرد.
Shi alƙur'ani baya tsofewa tare da yawan maimaitawa.
نعم، ولا تنقضي إبره.
Iznace iznacensa ba ta ƙarewa.
ولا تفنى عجائبه.
Mamake mamakensa ba sa ƙarewa.
هو الفصل.
Alƙur'ani shine mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
ليس بالهزل.
Alƙur'ani ba zance ne na wasa ba.
لا يشبع منه العلماء.
Masanansa ba sa ƙoshi daga gare shi.
ولا تزيغ به الأهواء.
Soye-soyen zukata ba sa karkatar da shi.
نعم.
Ba sa kuma zamar da shi.
Wane mutum. ولا تلتبس به الألسنة.
La tazighu bihil ahwa'u.
نعم.
Soye-soyen zukata ba sa zamewa ta kan alƙur'ani.
نعم.
Ba wai shi alƙur'anin ne wato ba a zamar da shi ko ba a karkatar da shi ba. To dama ta yaya za a karkatar da alƙur'ani ko a zamar da shi ko a halakar da shi? A duk san ran mai san rai ba zai zame ta kan alƙur'ani ba, ba zai halaka ta kan alƙur'ani ba. Shi ne abin da shugaba ke faɗa. To shi kuma wannan wato yana daidai da faɗin Allah tabaraka ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatun min al-huda wal furqan. Ubangiji ya ce alqur'ani hudan lin-nasi, shiriya ne ga mutane baki ɗayansu. A can kuma farkon surar yana cewa hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To anan sai tasa'uli sai ya bujuro sai ya kansa. Ya aka yi bayan Allah ya ce alƙur'ani hudan lil muttaqina, bayan Allah ya ce alƙur'ani hudan lin nasi, amma ta yaya duk irin batattu da halakakku da suka halaka ko suka bata, kowa da awar alƙur'ani yake, kowa taƙa masa alƙur'ani, ta yaya haka? To nan akwai fuskoki iri-iri. Fuska ta farko dai, Ubangiji yana cewa hudan lil muttaqina, a wani gurin yana cewa hudan lil muhsinina ko lil ladina amanu ko lil mu'minina. To yanda Allah ya faɗa ɗin nan tabaraka ta'ala, a haƙƙin su bayin Allah waɗanda suke a bisa maƙamin taƙawa da waɗanda suke a bisa maƙamin ihsani, waɗannan tabbas ba wani tawili, yanda zahirin ayoyin suke haka alƙur'ani yake a tare da su. Alƙur'ani har abada ga waɗanda suke muttaqai da waɗanda suke muhsinai, ga waɗanda suke muminai, alƙur'ani bai taɓa jansu zuwa ga wani abu ba sai ga shari'a. Ba su taɓa bin Alƙur'ani suka zame ko suka yi tuntuɓe ba, saboda suna samun haskakawa daga Ubangiji tabaraka ta'ala, kamar da yake cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Wannan hasken na Allah da yake haskakawa ga muminan na haƙiƙa, muminan na gaskiya, waɗanda su ne muttaquna ɗin. In aka daɗa kuma cirawa kuma a kai ga waɗanda su ne muhsinuna ɗin, to waɗannan su suna samun haske na kai tsaye daga Ubangiji tabaraka ta'ala. Don haka fahimta Alƙur'ani a wajensu abu ne wanda Allah ya lamunce musu, baya bari su tuntuɓe a cikin fahimtar inda Alƙur'ani ya sa gaba. Allah yana haska musu, Allah yana yi musu jan gora zuwa ga haƙiƙar abin da yake nufi a cikin wannan littafi da ya saukar. To inda ƙalubalen yake, yanda Alƙur'ani zai zama shiriya a tare da sauran mutane, kamar da wannan aya da na jawo take faɗa, hudan linnasi. Allah ya ce an saukar da Alƙur'ani saboda ya zamo sababin shiriya ga mutane. Amma an muka tsaya muka yi tunani sai mu ga ai wasu mutanen kuma sun halaka da Alƙur'ani. Yanzu wanda zai zo ya ce amintum man fis sama, ya ce Allah ne ɗare-ɗare a cikin sama a zaune, ya ja wannan aya, ai kaga ya halaka, kaga bai shiryu da wannan aya ba. A maimakon ya shiryu ya halaka ne. Wanda zai jawo waya baqa wajhu rabbika, ya ce fuskar Allah ce, Allah yana da fuska, kaga wannan aya bata shirye shi ba, ya samu zamiya ne a ƙarƙashin wannan aya. To amma ko ga shi Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa hudan linnasi, shi Alƙur'ani shiriya ne ga mutane baki ɗayansu, babu ragin ɗaka ga dukkan mutane, Alƙur'ani shiriya ne. To kamar da na faɗa kashi biyu ne. Akwai kashi na farko waɗanda suna layin waɗanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya jibinci haska musu ma'anonin na Alƙur'ani da fassarorin na Alƙur'ani lafiyayyu ingatattu, waɗanda shi yake sanar da su kai tsaye daga shi sai su. Ittaqullaha wa yu'allimukumullahu. Dan haka ya ce hudan lil muttaqina, saboda su muttaquna yana sanar da su ma'anar lafiyayyar ma'ana ta Alƙur'ani. Duk wanda kuwa ya hau kan fassara lafiyayya ta Alƙur'ani ba zai ɓata ba. Wanda duk kaga ya jawo Alƙur'ani ya ajiye shi ba a mahallinsa ba, ya jingina da Alƙur'ani amma akan ɓata yake, to fassara ce birkice ta, a baibai yake kallon ma'anar Alƙur'ani, bai samu fassara ta Alƙur'ani lafiyayya ba. To su waɗannan kasan su kuma waɗanda Allah bai lamunce musu haka ba, ragowar awamul muslimina waɗanda Allah ke cewa hudan linnasi, ta yaya Alƙur'ani zai zama shari'a gare su a koda yaushe? Ma'aikin Allah ya kawo mahaɗin. Sayyidina Rasulullahi ya ce zan bar muku zaɓaɓɓu guda biyu waɗanda muddin kun yi riƙo da su ba za ku taɓa ɓacewa ba a bayana, littafin Allah da kuma zuriyata, ‘ya'yan ɗakina, ‘ya'yana da jikokina. Me wannan hadisi yake nufi? Wato sauran al'ummar musulmi waɗanda ba ilhama ake musu su fahimci Alƙur'ani da haskawa daga Ubangiji ta kai tsaye ba, to ba su da wata hanya lafiyayya ingantacciya wacce za su dinga samun madarar Alƙur'ani tacacciya, ingantacciya, tsabtatacciya, wato sai ta kan waɗanda suke da hasken annabta a tare da su, waɗanda su ne ‘ya'yan ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallam.
Inni tarikun fikum athqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti. Walan tadillu ba'di ma tamassaktum bihima walan yaftariqa hatta yarida alayya alhawda, kamar da shugaba ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Da haka duk sauran awamul mu'minina in suna son su samu fahimta ingantacciya lafiyayya ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ga ƙofar da za su shiga nan su rabota da wannan shiriya. Ma'aikin Allah ya riga ya haska al'umma ita. A nemi 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, su Allah yake ɓanta da sanar da su haƙiƙar ma'anonin Alƙur'ani ingatattu lafiyayyu da kuma haƙiƙar ma'anonin sunna lafiyayya ingantacciya. Wannan hususiya ce ta 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa kuga sufaye a dukkanin hanyoyi da tafarku na addinin musulunci ba waɗanda suka fi zama akan istiƙama, akan doron shiriya ta Allah ta ma'aikin Allah kamar sufaye. Saboda sufaye duk inda sufi yake yana riƙe da Ahlul Baiti. Inda duk sufaye suke a raɓe suke a bayan Ahlul Baiti, suna cikin inuwar 'ya'yan ɗakin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ba a yin sufanci da shaci faɗi, ba a yin sufanci da Zaɓi Sonka. Sufanci abu ne mai asali mai nasaba na digin-digin, sai ka karɓa haske ne wanda ba za ka iya samunsa ba sai ka riƙa daga hannun wanda shi a kan kansa an haskaka shi da wannan haske. Saboda faƙidu shai'i la yu'tihi, wanda ba shi da abu ba zai iya bayar da shi ba. Wanda ba shi da haske shi akan kansa to ba zai iya haskaka wa kowa ba. Daga haske ne wanda ake karɓa daga hannun ma'abota haske, wannan ya karɓa daga wannan, wannan ya karɓa daga wannan, wannan ya karɓa daga wannan, har a koma ga maɓuɓɓugar hasken Sayyidina Rasulullahi. To ɗariƙun nan na Ahlullahi gaba ɗayansu babu wacce in ka bi wannan silsila da wannan nasaba tata wacce ba ga Ahlul Baiti za ta mayar da kai ba. Dukkan wannan haske da ake gani tare da Ahlullahi, duk wannan shiriya da take akan tafarkin sufanci, wato gaba ɗayansu ba a same su ba sai daga hannun Ahlul Baiti, daga hannun 'ya'yan ɗakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Naka ba za ka taɓa samun sufi da irin wannan taɓargaza da wasu suka tsinci kansu a ciki ba na mummunar fassara ga littafin Allah ko bara gurbiyar fahimta game da sunnar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A kullum za ka same su fahimtar su addinin musulunci lafiyayya samul da ita. Shi ne Aminu Jeshi yake faɗa, kitabu da ahalu shehunan ɗariƙa gare su ya tallafa mu, mu gode Allah. Kitabu da alu shehunan ɗariƙa gare su ya tallafa mu, mu gode Allah. Yana ishara zuwa ga wannan hadisu sakalai ne. Kitabu da alu shehunan ɗariƙa, to sai na Rasulullahi gare su ya tallafa mu, ya miƙa mu a hannunsu. Su ne tallafinmu, su ne agajinmu. Mu gode Allah da wannan tallafi da Allah ya ba mu da 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ta haƙiƙin la tazighu bihil ahwa'u. Soye-soyen rai ba za su taɓa jingina da Alƙur'ani su halaka ba. Komai son rai, komai son zuciya, in ka jingina da Alƙur'ani shiryuwa za ka yi. Amma ba za ka je ka fake zuwa ga Alƙur'ani kuma ka zame ka ɓace ba. In ka ga wani ya je ya jingina da Alƙur'ani ya ɓace, to a bai bai a bai bai ya fassara Alƙur'ani, ba fassara ce lafiyayya ba.
Amma inda duk fasar Alƙur'ani take lafiyayya, zallar shirya ne Alƙur'ani, hudan linnasi. Amin.
Wata akwai ta yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran.
To ai shine kulasar abin da na faɗa din. Ya jawo aya da Allah yake faɗa, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Shine abin da ake nufi wa ma yudillu bihi illal fasiqina. Shine abin da kulasar bayanin da ne muku kenan. Wanda Allah ya ɓashe shi da alƙur'anin ba da alƙur'ani ya ɓata ba, da gurɓatacciyar fahimtarsa ga alƙur'ani ya ɓata. Don haka a can ya cika sake cewa ma yudullu bihi illal fasiqina. Saboda wanda ya fasa alƙur'ani a baibai ba a bisa manufar Allah ba, ba a bisa sharhin ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wannan shine fasiki na farko. To wanda ko duk ya zama fasiki mai fassara alqur'ani ba a bisa fuskar da Allah ya saukar da alqur'ani ba, wannan ba zai shiri da alqur'ani ba, zai taba shiriwa da alqur'ani ba, bacewa zai. Amin, amin.
Wala taltabis bihi al-alsinatu.
Harasa ba ta sarƙafewa da karatun alƙur'ani.
Na'am. Huwa allazi lam tantahi al-jinnu hina sami.
In ban da alƙur'ani wani littafi ne zaka samu hatta bebe Allah yakan yi masa baiwa sai ka samu mahaddacin alƙur'ani bebe, kuma sai ka ji dubbe bantar tasa kuma yana iya karanto lafazin alƙur'ani. Sai dai kullum zaka ji bambanci da irin namu karatun.
Gaskiya ne.
Eh?
Kwarai kuwa.
Akwai?
Na taɓa ji.
Sosai?
Sosai.
Ni ban san sunansa ba. Akwai bawan Allah da in ana kwanan karatun Alƙur'ani a nan sanda Allah ji kan Mahiru yake jagoranta kwanan karatun Alƙur'ani na duk wata a nan. Akwai wani bebe a cikin makarantar wanda da shi ake wannan kwanan karatun Alƙur'ani.
Ga Mahir ma ya ce akwai wani a Azare.
To kaji. To shi ma yana da wani
a Azare.
Hafizin Alƙur'ani kuma bebe. Masha Allah.
Idan muka yi wa rubutu muka zo muka ko ya ka sa kai gyaran kura.
Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. To wannan mu'jiza ce kanta.
ita ma mai zaman
Mai zaman kanta ta Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Amin. Allah ba mu albarka Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya haskaka mu da haskensa, Allah ya sanya mu da cikin ma'abotansa daga duniya har lahira.
Wala taltabisu bihi
la na amfani da wannan dama ina daɗa zaburar da Muhammadawa, musamman mabiya ɗariƙata ta Ƙadiriya. Ƙadirawa suna da sakaci babba a wajen kula da Alƙur'ani. An sha gaban ƙadirawa a wajen kula da Alƙur'ani da naƙalta Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani. Muna da su, akwai hafizai, akwai ƙari'ai, akwai mujawwidai, duk muna da su. Amma abin da nake cewa sauran ɓangarori na musulunci sun sha gabanmu. Ya kamata 'yan Ƙadiriya su tashi tsaye su zage dantse, mu ba da himma wajen kula da littafin Allah. Da yanzu ko makarantun nan za ka kalla na tahfizi, yanzu makaranta nawa za ka ƙirga ta ƙadirawa ta tahfizin Alƙur'ani? Kuma ko mujawidan kake magana yanzu ba ƙadiri guda nawa za ka samu? Muna da mahaddatan sosai, amma kuma waɗanda za ka samu mujawidai sosai wanda sun naƙalci abin sun ƙware, guda nawa muke da su? Ba su da yawa. Allahumma illa inni ne ban san su ba. Eh, muna da su, ai iya nawa sanin nake faɗa. Yanzu aini daga babban abin da Allah ya mun baiwa da shi, wato na shekara yanzu wajen shekara 20, muƙaddaman duk da nake naɗawa Idan za ka bi diddiginsu a cikin kashi 100, kashi 90 na muƙaddamai na duk mahaddatan Alƙur'ani ne. Muƙaddaman fitiya, hafizai Allah yake ta turo mana, ma'abota Alƙur'ani Allah yake ta turo mana. Da kusan a cikin Ƙadiriya kuma ba wanda Allah yake ɓance su da kuma Alƙur'anin kamar ɓangarenmu na fitiya. 90 cikin 100 na muƙaddamanmu na fitiya duk hafizai ne na Alƙur'ani. Da haka ai ba na ce ba mu da su ba, saboda aini ganau ne ba jiyau ba, amma dai abin nan da nake gaya muku ina zaton ala ilimin nake gaya muku shi, sai a daɗa ba da himma. Su muƙaddaman na ina amfani da damar su ma ina musu nasiha, ina jan hankalinsu, hadda Alƙur'ani ita kaɗai ba ita ce abin nema ba. Bayan haddace shin a tsaya kuma a inganta lafazin Alƙur'anin, a inganta tilawar Alƙur'anin, a bashi wato abin da suke cewa haqqahu wa mustahaqqahu. Lafazin Alƙur'ani a bashi haqquhu da kuma mustahaqquhu. Wato haqquhu makharijul hurufi da kuma ita lafiyar hadda. Mustahaquhu kuma su ne waɗannan ƙa'idojin na tajwidi na Alƙur'ani, salo da sigar yadda za ka fitar da kowane sauti, kowane harafi, kowace kalma, inda za ka yi tarƙiƙi ka yi tarƙiƙi, inda za ka yi tafhimi ka yi tafhimi, inda za ka yi tanwini ka yi tanwini, inda za ka yi gunna ka yi gunna, inda za ka yi ishimami ka yi, inda za ka yi raumi ka yi, inda za ka yi imala ka yi. To mustahaqqahu kenan. Amin. Amin. Allah saka amir jeshi da alkhairi. Zai wuya ka samu wanda ya himmatu da Alƙur'ani, yake hidima ga Alƙur'ani kamar malam, ba abin da kowa ya sani ba. Malam hayyabar duniya yana da tafka-tafkan allunansa na tilawa Alƙur'ani da tahafizi na Alƙur'ani. Allo ba kowane allo ne zai kai girman wannan allon na malam ba. A yanda na kiyaye tafka-tafka guda biyu allunansa. Mahiri ne ke masa rubutun, Sharif Bala, ke kuma ya yarfa gwaninta, ya rangada. Mafi kyan rubutun da na taɓa gani na mahiri shine rubutun da yi wa malam a allon malam, a allon tilawa na malam. Kuma kullum yana ta ƙoƙarin ya iza mu akan karatun ƙira'a da tajwidi. Malam ƙwararre ne a fannin ƙira'o'i na Alƙur'ani, ƙwararre ne a fannin tajwidi na Alƙur'ani. Ya koyi waɗannan fannonin a wajen malamai barjak ciki da wajen Najeriya. Ba a Najeriya kurin malam ya karatun ƙira'a da tajwidi na Alƙur'ani ba. Wasu malaman na malam ma ba 'yan ƙasar nan ba ne, wasu a Misira suke, wasu a Hijaz suke. Allah ba mu albarkacinsa. Ai an gama wannan magana dai iyayen da na so na taɓo muku ita a wannan gabar, na taɓo muku ita. An so kake a faɗaɗa bayanin, in Allah ya sake kai muka sake kaiwa ga wata gabar mafi dacewa, insha Allahu a daɗa bibiyar matsalar da yawa mana. Ai su riwayoyin na wannan hadisi mai zancen huruful Qur'ani ai mabambanta ne. Akwai inda an ce bakwai, akwai inda ba su kai bakwai ɗin ba, akwai inda sun haura bakwai ɗin. To wanda wasu malaman abin da suke faɗa, waɗannan hadisai ma masu zancen huruful Qur'ani wato suna ganin mutashabihai ne. Ba wani malami da zai iya tantance maka me ake nufi da harful Qur'ani.
Saboda duk abin da ka kamo ka ce shi ne takamaimai ake nufi da harfin ƙur'anin, to kuma sai wani abin ya tashi ballin wannan abin da ka karkata zuwa gare. Yanzu mafi dama-dama, mafi wato sauƙin kamawa a cikin waɗannan taujihatu shine ai zancen cewa abin da ake nufi da huruful ƙur'ani wato ƙira'atu, ƙira'o'i na alƙur'ani. To wannan ƙira'o'i na alƙur'ani kuwa ba biyar ba ne, ba bakwai ba ne, ba 10 ba ne. In aka bi diddigin ƙira'o'in alƙur'ani, wato a wajen wasu malaman 20 ne, a wajen wasu 40 ne, a wajen wasu 50 ne ma. Sun rassantu ƙira'o'in na alƙur'ani fiye da yadda duk muke zato. Waɗannan da muka fi sanin su wato shahararru ne, kamar a mazhabobi ne. Yanzu mazhabobin nan da muka fi sani guda hudun nan, wato mafiya shuhurar kenan, ko waɗanda Allah ya wanzar. Amma mazhabobi a musulunci ai ɗaruruwa ne, sai ka samu mazhabobi ɗaruruwa kamar da ƙira'o'in a musulunci. Mai yiwuwa in za a ba a ƙwalƙwale su gaba ɗaya ba za su gaza 100 ɗin ba. Amma dai na san akwai malaman da sun yi littafi akan ƙira'a ta alƙur'ani, ƙira'a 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 wajen 40. Malami guda ya littafi akan ƙira'o'in alƙur'ani wajen guda 40. Amin amin.
Wala taltabis bihi al-alsinatu.
Khulasa dai bayanin da na yi muku, nake ta daɗa nanata muku, kar a kuskura a buɗo ƙofar cewa alƙur'ani akwai wani abu da aka ƙara ko akwai wani abu da aka tauye. Buɗe wannan ƙofar a musulunci ruguza musulunci ne baki ɗayansa. Daga sanda muka kuskura muka buɗe wannan ƙofar, mun gama baje musulunci da hannunmu, mun gama baje shi, ba sauran wani gini na musulunci da zai tabbata. Shi ne ƙarshen bango na musulunci. Idan aka taɓa shi to an gama kada ginin musulunci baki ɗaya. Aka wannan abu ne mai haɗarin gaske, a guje shi. Duk abin da za a yi amma a guji alƙur'ani, a kewaye alƙur'ani. Ita kanta sunnar kuma a tafi a sannu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. A tafi a sannu. Saboda abu man ana yi ana yi ana yi, duk abin da kai akwai raddul fi'il nasa, ko ka sani ko baka sani ba. Wani raddul fi'ilin na wani abin da kake yinsa ba zai bayyana ba sai bayan shekara 10, wani natija ba za ta bayyana ba sai bayan shekara 20. Wata illa kuma idan ta bayyana kuma babu wanda zai ya isa ya maganta ta. Musiba ce in ta bayyana ba wanda zai iya bice ta. Shi yasa nake ta gurza wannan nasiha, nake ta nanata, nake ta daɗa nanata, nake ta daɗa nanatawa, ba zan kuma gushe ba. Amin amin. Saboda sakin linzamin mu da ragamanmu mai ta sukuwa akan sunna, muna dira akan ta, muna cashe mata, muna kyakketa ta, to ana tafi ana tafi ana tafi ana tafi, wannan ba zai ba in muka saba wa kanmu da wannan to ba za mu isa da sunnar kanta ba, sai mun tsallaka kan Qur'anin. Abinda duk zai sa ka haike wa sunna ba zai ba Qur'ani ba. Shi ma Qur'anin a kwana a tashi, abinda duk ya an gizo ka ya sa kake da akan sunna, to a kwana a tashi sai ya hankita ka kan alƙur'anin kansa. Wannan ita ce musibar. A lokacin da aka shiga haka ko to shikenan babu wani abu kuma da ya rage na musulunci. Naka bangwaye ne daga wannan zuwa nan, tun da kan maganar malamai yardaddu na addinin musulunci, daga inda muka halatta wa kanmu mu baje malaman musulunci, mu baje duk irin ilimi da Allah ya ba su mu ta kansa, to wannan zai sa mu ga sauƙin mu tsallaka kan sunnar. Kaga mun kada bango guda. Mu tsallaka mu akan sunna, mu saba kanmu da su kwana, su kwanarta da markaɗe ta, to wannan ya kayan mana da bango na biyu. Wannan kuma shi zai ƙarfafa mana gwiwa kuma a wato karo na gaba kuma Me za mu tunkara kuma? Ƙur'ani. To me ya rage kuma? To da haka a tafi a sannu. Amin.
Na'am.
Amin.
Wala taltabis bihi al-alsinatu.
Harasa ba ta sarƙaƙewa da karatun Alƙur'ani.
Huwa allazi lam tantahi al-jinnu hina sami'atu an qalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Shine littafin da aljanu ba su tike bayan da suka ji karatun ma'aikin Allah gare shi, wato ba su tike ba sai da suka ce inna sami'na qur'anan ajaba.
Na'am.
Kace kai, mun ji wannan littafi da ake karanta wanda shugaba ya karanta, mun ji karatu abin mamaki. Ya hadi ila rushdi fa amanna bihi.
Na'am.
Ba abin da yake shiryawa zuwa gare shi sai shirya.
Na'am.
Tsantsar shirya. Da haka mun ba da gaskiya da wannan littafi da muka ji daga bakin shugaba.
Wa minha jam'uhu li ulumin wa ma'arif lam ta'had al-arab ammatan.
To kaga aya tana ƙalubale, ta ce wato inda mutane da aljanu za su taimaki juna, za su taya juna akan su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, Allah ya ce ba za su zo da kwatankwacin Alƙur'ani ba duk irin taimakon juna da za su taimaki juna su mutanen da aljanu. To kaga nan gashi aljanu tuni suka gama saranda. Suratul Jinni ta riga ta gama mana wannan bayani. Da suka ji Alƙur'anin me suka ce? Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi
Tuna suka yi saranda.
Walan nushrika bi rabbina ahada. To kaga su tuni sun gama saranda. Samina qur'anan ajaba.
Wa minha jam'uhu li ulumin wa ma'arif lam ta'had al-arab ammatan.
Yana daga waɗannan fuskoki na gajiyarwar Alƙur'ani, wato tattarawarsa ga ilimai da sane-sane waɗanda Larabawa tun da suke ba su taɓa sanin wani abu da gare ta ba, ba saba da irin waɗannan ilimai ba.
Wala Muhammadu.
Wala shi shugaban sallallahu alaihi sallama kafin a saukar masa da wannan wahayi, irin iliman da Allah ya saukar masa cikin Alƙur'ani kafin saukar wannan wahayi Allah bai sanar da shi su ba.
Wala liqiyam biha.
Wala tsayawa da neman waɗannan ilimai, a ce Larabawa ma sun taɓa neman wannan ilimi ko wani ya taɓa ɗalibta a ire-iren waɗannan ilimai, bare kuma shi shugaban sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Wala yuhidu biha ahadun min ulama'il umami.
Babu ɗaya daga malaman al'ummatai da zai kewayewa da waɗannan ilmai na Alƙur'ani.
Na'am. Wala yashtamilu alaiha kitabun min kutubihim.
Babu wani littafi daga littafansu da zai iya ƙunsar baki ɗayan waɗannan ilmai da Alƙur'ani ya zo da su.
Na'am. Fajjumi'a fihi min bayani ilmi shara'i.
Sai Ubangiji ya tattara a cikinsa daga bayanin ilimin shari'o'i.
Na'am. Wattanbi ala durqil hujaj al aqliyati.
Da kuma faɗakarwa a bisa tafarkin hujjoji na hankali.
Warraddi ala firaqil umami.
Da haka abin mamaki ga malaman da suka yi zamiya, suka yi tuntuɓan alƙalami, wai har suke ganin baikin ilimin tauhidi. Akwai malamai da dama da sun yi rubuce-rubuce, sun ɓata takardu, sun duhunta warƙoƙi da abin da suka kira wai raddi akan ilmul kalami ko zargin ilmul kalami. Wannan sai mai musu uzuri in a irin malaman ne na kirki aka samu suka yi wannan tuntuɓe, sai mai musu uzuri, sai mu ce alkamalu lillahi. Ai wanda duk zai soki ilimin tauhidi ai ya gama suka Alƙur'ani. Ai babu wata mas'ala a tauhidi wacce malaman tauhidi suka motso ta wacce Alƙur'ani bai motso ta ba, babu ita. Duk masailu da mabahisu na ilimin tauhidi suna nan a ƙunshi a cikin Alƙur'ani. Sai dai wanda Allah ya ganar ya ganar, wanda kuma Allah bai ganar da shi ba bai ganar da shi ba. To in ko baka gane abu ba, aibi ba a cikin abun yake ba, a cikin ka yake, kai da ba a ganar ba. Amin.
Warraddi ala firaqil umami.
Da kuma mayar da martani a bisa wato ƙungiyoyin al'ummatai batattu.
Na'am.
ببراهين قوية.
Da hujjoji waɗanda suke masu ƙarfi, wanda duk mai hankali in ya saurari Alƙur'ani zai ji Alƙur'ani raddin nan da yawa waɗanda ya musu raddi, an yi raddi, wato maƙurar raddin da za a yi.
Na'am.
Kuma wanda duk Alƙur'ani ya masa raddi ba ya iya sake tankawa.
Na'am. وأدلة بينة.
Da dalilai waɗanda suke bayyanannu.
سهلة الألفاظ.
Mai sauƙin lafazai.
موجزة المقاصد.
A bar gajartawar bayanai.
رام المتخزلقون بعد أن ينصبوا أدلة مثلها.
Wanda ‘yan bani na iya a bayan waɗannan hujjoji na Alƙur'ani suka yi ƙoƙarin su ma wai su kafa wasu dalilai kwatankwacin irin na Alƙur'anin.
فلم يقدروا عليها.
Amma ba su sami iko gare ta ba.
نعم، كقوله تعالى.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى.
Shin sarkin da halicci sammai da ƙasai ba mai iko ne akan ya sake halittar kwatankwacinsu ba? In Allah ya ce zai ƙarar da samammu baki ɗaya, sannan kuma zai sake komo da su bayan ya ƙarar da su saboda rabe hukunci, ya tashi alƙiyama, ya yi sakamako a tsakanin bayinsa. A ga cewa ta yaya haka ba za ta yi a in dai an yadda shi ne ya samar ɗin, to ta yaya ba za a yadda zai ƙarar ba? Ta yaya kuma ba za a yadda kuma zai sake kuma samarwa ba a marra ta biyu? Da haka mas'ala ba ta cikin cewa Allah zai tashi alƙiyama zai ƙarar da samuwa da samammu kuma sannan ya sake fararsu a sabuwar faruwa. Ba a wannan wato gizon yake saƙa ba, asalin halittar.
Gaskiya ne.
Waye halicci halittar?
Allah.
Ita halittar ita ce ta halicci kanta, ko kuwa haka kurin bankaura ta halicci halitta?
Wane mutum? Wane mutum?
Wato babu.
Wane mutum?
Babu ta halicci akwai. Wani irin hankali ne wannan? Halittu dai ga su, su suka yi kansu? Ba su suka yi kansu ba. Zai yi su samu ba tare da an yi su ba? In ka ce zai yi su samu ba tare da an yi su ba, ka ce babu ta yi akwai kenan. Babu mecece ita, babu ita ita kanta babu ɗin. To ta yaya ita babu kuma ta samar da akwai? Shi ne zaurancen da Aminu Jeshi ya dinga yi ko? Yaro akwai ka, kamar akwai ka, na'am akwai. Domin akwai ka kasan akwai, da ba akwai, da babu kai. Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai. Wannan gini tun daga arshi babu sai Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai. Subhanahu min wahidin la sharika lahu. Amin. To babu ba za ta samar da akwai ba. Ba mai samar da akwai sai wanda dama yana da akwai ɗin. Sai mai akwai ɗin, wato wanda dama akwai shi. Ba mai samar da waɗanda suke a yanzu akwai su sai wanda dama shi ma akwai shi. Shi ne abin da ake nufi. Babu wanda zai iya samun waɗanda yanzu akwai su sai wanda daman kafin su shi akwai shi. To wane ne wanda wannan ɗin wanda kafin kowace akwai shi tasa akwai ɗin ta riga ita kowa? Shi na Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala. Da haka mulhidai masu kore samuwar Allah tabaraka ta'ala suna zaton su suka fi kowa hankali, suna zaton su suka fi kowa wayo, amma ba mahaukaci irin mulhidi, babu taɓaɓɓe irin mulhidi, babu balidi mai ƙwaƙwalwar jaki irin mulhidi. In dai har ka yarda akwai samammu, Ya za a yi ka musa wanda ya samar da su? Saboda tambayan nan guda biyu ce, su samammun nan su ne suka samar da kansu? Za ka ce a to babu ita ce ta samar da su? Shi ne Allah ke faɗa, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Wai shin ta yaya samammu za su samu ba da kowa ba, ba da wanda ya samar da su ba, ko ko su samammun su ne kuma suka samar da kansu da kansu? Bayan da za a yi mai hankali ya gaiwar ɗayan abun nan guda biyu. Duk mai hankali ba zai yadda samammu su suka samar da kansu ba. Sannan duk mai hankali ba zai taɓa yadda cewa samammu sun samu ba tare da samarwa ba. Musamman a yanzu da ilimin kimiyya har yana mamaran daga yaushe samuwar ma ta fara ta samammu ɗin, faruwar samuwar samammun wacce suke ƙiyasta ta da shekara biliyan 13.8, wato kusan shekara biliyan 14 kenan da suka gabata. Shekara biliyan 14 ta ƙariban da ta gabata suke ƙiyastawa. To abinda za mu tambaye su, a gabanin shekara biliyan 13.8 ɗin nan fa yaya?
Hali ake ciki?
Akwai samuwar? Akwai samammun? Akwai wani abu gabanin shekara biliyan 13 nan da ɗigo takwas ɗin nan da suke da'awa a yanzu? Tunda dai sun yadda wannan samuwa tana da farko, to ashe fararriya ce. To tunda fararriya ce, to me ya gabaci faruwar tata? Menene a gabanin faruwar tata? Ku ta zabga min addu'a Allah ya taimake ni na tsaya almufid ɗin nan, in tsaya in rubuta muku shi, in fito muku da shi, da kuma ɗan uwan mufid ɗin, kamar da wani ɗan uwa shi kuma ya rubuto yana roƙona ‘yan bayanan nan da ya ji yadda ake wato saƙa tsakanin mafahimu na musulunci ko abubuwan da Allah ya labarta da waɗanda ma'aikin Allah ya labarta da kuma irin haƙiƙoƙi na ilimin sayins waɗanda a yau Allah ya kawo mu muka cin masu, masu bincike suka binciko suka kai zuwa gare su. Akwai wani ɗan uwa da ya rubuto min doguwar takarda yana roƙon na yau Allah, na yau ma'aikin Allah, na yi wani rubutu akan wannan mas'alar. To kuma sai na kaga tun da nake wannan mas'alar ban taɓa tunanin na yi rubutun mustaƙilli akan wannan mas'alar ba, tare da ina da 'yan rubuce-rubucen waɗanda amma ba rubutu ne wanda za a fito da mutane shi ba, rubutu ne wanda ina so na gabatar da mutane wani bayani akan wata mas'ala ta irin wannan. To ina ƙayyade ba'alin wato masailu na abin da nake so na gabatar ɗin. To waɗannan 'yan to kai ma ka zama ka shiga legal, ka zama bature ko? Lakcarorin legal sun nasa maka turanci jotin. To ina haɗa ire-iren wannan jotin ɗin nawa, to mewa a tashi littafi insha Allah ta'ala. Amin amin. Musamman babbar mas'ala a yau, mas'alar samuwar Allah da kuma ba da amsa ga mulhidai masu kore samuwar Allah ɗin gaba ɗaya. Da me za mu kwaɓe bakinsu? Da me za mu ragargaza wannan shirbici da suke kawowa? Suna zaton wani hankali ne da su, suna zaton wani wayo ne da su, suna zaton wani tunani ne da su. Tunaninsu da hankalinsu da wayansu bai kai na jaki ba. Gara jaki da su, ba su da wani hankali. Ba waɗannan jakunan namu jawaki Na nan ba baƙaƙen jawaki irin namu ba, hatta su ƙololuwar jakunan su Einstein, manyan mulhidan Einstein, a sun san shi. Ai duk ɗan boko inda ya ɗan soma niƙata a boko ya san Einstein. Ai shi ne ƙololuwar, wato shi ne Sidratul Muntaha in ana zancen masana ilimin science, to shi ne babban authority. Duk sun yi shirbicinsu a game da zancen kore samuwar Allah tabaraka ta'ala, sun yi bilimbituwarsu.
نعم. وقوله قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, gaya musu ya Rasulullahi, sarkin da ya fari samman da ƙasan a farkon marra, to shine zai sake komo da su bayan ya gama ƙarar da su.
وقوله لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Da faɗin Ubangiji, ai da akwai wani Allah ba mahalicin sammai da ƙasai ba a cikin sama ko a cikin ƙasa, inda akwai wani abokin tarayya ga Ubangiji tabaraka ta'ala ko a sama ko a ƙasa, to da ginin halittar sammai da ƙasai baki ɗaya da ya ruguje. Wannan ayar fasalai malaman tauhidi suka ƙudura akan bayaninta, abinda ake kira burhanu tamanu'i, shi ake kira burhanu tamanu'i. Amma ne muku mas'alar law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai wani Allah ba Allah ba, sarki guda ɗaya tak a sammai da ƙasai, Ubangiji ce da ginin samman da ƙasan da ya harzuƙe, da ya wargaje, da ya ɓalɓalce, da ya lalace. Me yasa Allah ya ce da akwai wani Allah bayan shi da sammai da ƙasai da sun ruguje? Saboda ɗayan abu biyu ne. Idan muka ƙaddara akwai wani Allah, ba sai mun tafi zuwa wani adadi mai yawa ba, ko ƙwaya ɗaya muka ƙaddara suka zama biyu, ya zama Allah yana da abokin tarayya. To ɗayan biyu ne, ko dai ya zama da iradar wannan Allah, Allah wan da Allah tu, ya zama ƙudurarsu da iradarsu duk haɗaɗɗiya ce, a mulmula take waje guda, ta inda zai zama abin da wancan yake nufi shi wannan yake nufi, abin da wancan zai yi shi wannan zai yi, kwabo da kwabo babu bambanci. To me wannan take nufi? In ka ce haka, me wannan take nufi? Ashe ba bi ba ne kenan, ashe ahadu, ashe ɗaya ne. Saboda babu yanda za a yi muddin sun zama biyu ƙudurarsu da iradarsu ta zama ɗaya. Dole sai ƙudurar da iradar, dole sai an samu bambanci. In aka samu bambanci kuwa, wannan yana da ƙudura da irada mustaƙilliya, wannan ma yana da ƙudura da irada mustaƙilliya, sai abin da wannan ya ga dama zai yi, shi ma wannan sai abin da ya ga dama zai yi, kowanne cikinsu fa'alun lima yuridu. To ɗayan biyu ne shi ma, ko ya zama a kullum ɗin a rabka wata sa'a, a kullum ba sa saɓani da juna, kansu guda, wannan ya ƙudurar tasa ya iradar tasa, wannan ya ƙudurar tasa shi ma ya iradar tasa, amma ba za su taɓa saɓawa da juna ba, ba za su taɓa karo da juna ba, ba za a taɓa samun bambanci tsakaninsu da juna ba. Shi ma abin da ya faru a karan farkon zai sake komowa, ashe ya zama ɗaya kenan. To ko kuma sai ƙudura da irada ta bambanta na kowanne, Allah wan da Allah tu, ƙudura da irada su ma ƙudura wan ƙudura tu, irada wan irada tu. Kuma aka samu kowace ƙudura da irada ta birinƙinta da kanta, kuma ta shata abin da ya saba da ƙudura da iradar da wancan ya shata. To a cikin Waɗannan ma'abota ƙudura da iradan guda biyu wanda duk sa'o'in juna ne guda biyu, in aka ce kowanne Allah ne, to fa babu zancen wa da ƙani, kowanne kunnen doki suke, kunnen doki suke, ba wani wanda zai fi wani. To idan babu wani wanda ya fi wani ƙarfi a cikinsu, kuma suka zo suka saba ƙudurarsu da iradarsu, to ƙudurar waye za ta yi rinjaye?
Mai ƙarfi.
To ai duk ƙarfinsu guda. Da haka ƙudurar waye za ta yi rinjaye? Sai wannan ya ce a ni abin da nake so zan samar da ɗan adam mai baƙin launi, sai wannan ya ce a ni fari nake so zan samar. Wanda ya ce yana so ya samar da baƙin ɗan adam, ya ce da ɗan, ya ce to samar da farin na gani, shi kuma sai ya ce da ɗan to kai kuma samar da baƙin na gani. Yaya kenan? To idan kowannensu ya gajiya, wanda ya ce zai samar da baƙi ya kasa, wanda ya ce zai samar da fari ya kasa, wancan ya hana wancan ya samar da baƙi, wancan ya hana wancan ya samar da baƙi, ashe duk gajiyayyu ne. To gajiyayye kuma baya zama Allah, ashe ba Allah ba ne, ba ɗaya cikinsu da yake Allah kenan, tunda duk sun gajiya. To ko kuma sai wanda ya ce shi baƙin ɗan adam zai samar sai ya galaba, wanda ya ce shi fari zai samar sai ya gajiya. To ai kowannensu Allah yake. Da haka wannan da ya galaba ya samar da baƙin, wancan kuma aka rinjaye shi ya kasa samar da fari. A daidai lokacin da wannan mai samar da baƙin ya nasara, shi ma mai samar da farin ya yi nasara, kuma shi ma mai samar da baƙin ya gajiya. Tunda kowa Allah ne cikinsu. Idan Allah guda ya gajiya, shi ma ɗayan ashe gajiyayye ne. Idan guda cikinsu ya gajiya, ashe Allah yana iya gajiyawa kenan. Tunda duk alloli ne, to wanda bai gajiya ɗin ba shi ma ashe lokaci ne kurin za a jira na gajiyawarsa. Gajiyawar wancan ita ta tabbatar da tasa gajiyawar. To wannan ya isa. Shine a dunkule Allah yake cewa law kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Yaushe samai da ƙasai za su samu da Allah biyu ne? Irin turnukun da za a sha? Ta yaya samai za su samu? Ta yaya ƙasai za su samu?
Ba za su samu. Ana can ana ta rigima.
A bisa wani tsarin za a samar da su? Tsarin wanne a cikin allolin? Da aka yake cewa law kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Amanan min al-ahwal amin ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شط. To akwai sanarwa muhimmiya wacce ita ce sanarwar sauka ta wannan karatu na bana mai albarka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, sarkin da ya amsa addu'o'inmu, ya cika muradinmu, ya biya buƙatarmu, ya nuna mana fara wannan karatu na bana cikin nasara, kuma ya dafa mana ya goyi bayanmu daga ran da muka fara wannan karatu zuwa yau. A kullum daga buɗi ne zuwa buɗi, daga madadi ne zuwa madadi, daga haske zuwa haske. Da haka alhamdulillah karatu ya gudana cikin nasara. Muna kuma fata insha Allah Allah zai cika wannan ni'ima tasa gare mu, za mu kammala shi cikin nasara insha Allah. Daga rana ita yau Juma'a mai zuwa insha Allah ta'ala, Rana irin wannan da muke ciki ta Juma'a mai zuwa, insha Allah za mu yi saukar wannan karatu mai albarka na bana. Da fatan Allah ya kai mu, Allah sa mu yi lafiya, mu gama lafiya, ya kawo mana 'yan uwa da masoya na kusa da na nesa, kowa Allah ya kawo shi lami lafiya, a gama lafiya, kuma Allah mai shi da kowa gidansa lami lafiya. Albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Juma'a mai zuwa insha Allah, wacce za ta zama 29 ga watan April insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu, Allah ya sa da mu za a yi. To an raba ƙur'anan?
Ana raba.
Sai a raba kamar da na roƙi 'yan uwa cewa duk juma'a.